Lahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zake wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da ke babu da suka tare da ba ta buƙatar sai ta yi wanka wai domin taimaka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-adha wal ithm, wato tattare su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da su. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kaɗai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kaɗai kuma ba kyan jiki to shi ma dai bai kai dai da ɗan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanda ya bi kyan hali ko kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali ce bi, domin kyau na halitta mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittar ta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halittar ne zai fi. Ina fata an fahimta. Wani tun daga menene shahar al-asl shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan ya riga ya daina ganin kyanta. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su bi da wannan, ko matan aljanna suka tafe ta dan siffofin da Allah ya ba su ba kyawun halitta, hurun inin ka amsalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratu tarfi ne su, qasiratu tarfihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Qasiratu tarfi wanda idan suna rantsa ba sa kallon kowa sai mijin. Kaga kyan hali din. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da daɗin magana. Kaga duk wannan kyan hali ne. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su ɗan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe maje a zuba cikin aljanna. In mun yi haka ita aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarin sa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumkum talidul jannata suratuhum ala suratul qamar laylatul badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna siffar su za ga kamar wata daren 14, haske domin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can gurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yafsukuna wa la yatamakhatuna wa la yataqawwatuna, aniyatuhum fiha az-zahab, amshatuhum min az-zahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa wa rizquhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima wa suqihima min wara'i al-lahmi min al-qudus ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan. Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki, larura ce. Allah zai cire wa ɗan adam, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, har kowa an gyaggyara shi, haka za shi ga shi aljanna. Dan yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara ta da ba yadda ke dai idan haka ba za ta yi mashin da yan cikin aljanna. Ita ma sai a gyara. Inna an sha na hunna in sha'at faj'alna hunna abkaran qurban atraban li ashabil. Dukkan wannan abin da yake nuna wa ƴan uwa shine gidan dawwama wanda idan an shiga babu tsufa babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsoluhu 60 zira'a, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da ba wanda za ce dogon sa yawa, ba wanda za ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada aljanna. Mutane kansu ɗaya gwanin ban sha'awa da rausaya gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nunawa sai mu yi amfani da damar mu don mu dace da wannan gida. Kun san dai aljanna ba addu'a ba ce, aljanna ko ba dogon tasbaha ba ce ba. Al-iman wal amal salih, imani da aiki da gari. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika Jannati hum fiha khalidun innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki ne. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki.